Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan takarar gwamna a jihar Kano a jam'iyyar ADP a zaɓen 2023, Shaban Sharaɗa, ya sanar da ficewa daga jam'iyyar zuwa APC. Haka zalika za ku ji NBA ta gargaɗi Abba Kabir Yusuf kan sanya dokar hirar siyasa a rediyo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ɗan takarar gwamna a jihar Kano a jam'iyyar ADP a zaɓen 2023, Shaban Sharaɗa, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyarsa zuwa jam'iyyar APC. A wani faifin bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, Shaban Sharaɗa, tsohon ɗan majalisar wakilai na mazaɓar Kano Municipal, ya sanar da komawa APC ɗin a wata liyafa ya haɗa ga magoya bayansa a gidansa da ke Kano. Ya ce ya auna ya ga da sabon gini gwanda yaɓe, bayan ya maida al'amura ga Allah kan yi masa zaɓe na gari. Daily Nigerian ta rawaito cewa kwanakin baya an hango Shaban Sharaɗa tare da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Abuja, lamarin da tun a lokacin ake kallo kamar yiwuwar komawarsa jam'iyyar. Lokacin da yake takarar gwamna a Kano, a guraren kamfen da dama Shaban Sharaɗa ya cicciki Ganduje da APC da ma ɗan takaranta Nasiru Yusuf Gawuna, inda ya zarge su da cin hanci da wawure kuɗin al'umma. A wani hannu kuma za ku je ƙungiyar lauyoyi NBA ta yi watsi da matakin gwamnan Kano na kafa dokoki da za su sarrafa abin da kafafen yaɗa labarai ke yaɗawa, musamman a rediyo da talabijin. Gwamnatin Kano ta sanya wasu dokoki da suka shafi hana saka shirye-shiryen siyasa kai tsaye a jihar baki ɗaya. Wani rahoto da jaridar The Cable ta wallafa ya nuna cewa ƙungiyar NBA ta ce gwamnatin Abba ba ta da hurumin sanya dokar. Gwamnatin Kano ta bayyana cewa dokokin da aka kafa sun samu asali ne daga wani taro da ta yi da masu ruwa da tsaki a kafafen yada labarai a jihar Kano don kiyaye al'adu da mutunta addini. Amma wata sanarwa daga shugabar NBA Osugwe, ƙungiyar ta ce dokokin sun saɓawa sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Kungiyar ta ce kundin mulkin Najeriya ya bayar da yancin faɗin albarkacin baki da samun bayanai ga kowa da kowa. A cewar NBA, dokar ta Kano da ta gindaya da ke haramta shirye-shiryen siyasa kai tsaye da tilasawa masu shirin rattaba hannu kan yarjejeniyar gujewa kalaman ɓatanci ya saɓawa doka. Kungiyar ta ce hukumar NBA ce kaɗai ke da ikon doka wajen kula da irin shirye-shirye da ake wasawa a kafafen yada labarai bisa ka'idodin ƙasa da kuma tanade-tanaden tsarin mulki. Shugaban NBA ya ce yunkurin gwamnatin Kano na daƙile shirye-shiryen siyasa, musamman lokacin da ake buƙatar buɗe tattaunawar dimokuraɗiyya, bai dace ba. Kungiyar NBA ta ƙara da cewa dokar hanya ce da durkusar da kwarin gwiwar jama'a da kwazon kafafen yada labarai. A sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.